Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyau.
Tarkashi wani ba kan matar sarki da ido da ta gani. Masu saurare, ku gyara zama domin jin kalar zafafan kalamai daga bakin Hajiya Naja'atu Muhammad Najeriya yayin da ta yi wa Bola Ahmed Tinubu, Asiwaju Baba, da shi da Barau Jibrin Maliya da kuma Kashim Shettima game da ƙarin kuɗin haraji da za a Najeriya. Masu saurare, yanzu dai ba su ku bidiyon ku ji yadda take yin feshin wuta tare da wato da kawo tarin hujjoji. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin nan za mu so da kan ce wannan shine bakin zuwan ku na farko ta shi ta ku barka da ku yi subscribing tare da danna wani alamar sanarwa fa kamar haka. Masu saurare, yanzu dai bara mu baku da Hajiya Naja'atu Muhammad domin masu saurare ku ji kalar kalaman da take bayyanawa a cikin rahotannin nata fa kamar haka.
Za a jarraba bala'i bayan an jarraba, an jarraba, an jarraba. Yanzu tun yaushe ake ce mana za a cire tallafin mai? Aka cire tallafin mai zai kawo mana sassauci. Me ya kawo mana banda bala'i? Babban tashin hankalin shine idan aka gama ma aka kwashi wannan harajin, ba inda za a kai shi sai jihar Lagos, jihar Tinubu. To, Tinubu, kar ku manta, akwai suna su suke da Remitel. Remitel kamfani ne na karɓan haraji. Duk wani transaction da aka yi a Najeriya suna da kaso, su suke karɓan harajin su ba wa gwamnati kuɗin harajin.
Kuma Hajiya, akwai shaidar shi wannan zargi ɗin da kike haka?
A'a, akwai mana. Ku je ku bincika ku ji Remitel na waye, na waye, kuma wa'i bashi. Barau Jibrin da yake so ya zo ya yi gwamna a Kano ya fi kowa zaƙewa akan a halaka al'umma. Al'ummar ma da ya fito daga ciki. Da haka zai zo ya gwamna? To duk yawancin 'yan majalisar abin da ke gaban su kenan.
Amma ko wataƙila ko ku ba ku ga irin abin da ya hango ba ne ba wataƙila.
Me ya hanga? Sai ya faɗa Najeriya, 'yan Najeriya abin da ya hanga. Ya faɗa al'ummar Kano da inda gaske ne su suka zaɓe shi ya je gurin kuma su yake wakilta, ya faɗa musu dalilin da zai sa ya zaƙe akan sai an sa an gallaza mutanen Kano wannan harajin. Kuma kar ka manta ba, mu Kano sana'ar mu ta farko ita ce cinikayya. Saurin me suke doka da ta shafi al'umma irin wannan ya kamata a bi ta a hankali, har ma sai an ji shawarar. Ana cewa a mutane su zo su kawo committee report.
To amma Hajiya, kamar shi Sanata Barau Jibrin din yana cewa wannan wato karatu na biyu shine zai ba wato ita majalisa dama ta shirya jin ra'ayin jama'a kan shi wannan kuduri kafin su yanke hukunci.
Wannan kaɗan kenan daga cikin zafafan kalamai daga bakin Hajiya Naja'atu Najeriya, wadda ma saurare a halin yanzu ta fito fili take yin kace da Bola Ahmed Tinubu, Asiwaju Baba, da shi da Barau Jibrin Maliya, wato dai ɗan takarar nan na gwamna jihar Kano da yake ƙoƙarin fitowa a shekarar da wato dai a shekarar da dai za ta kama ta 2027 a Najeriya. Don tabbas masu saurare, Hajiya dai Naja'atu Najeriya ta fito fili ta ce to lalle ilalla to fa tun a halin yanzu, tun yanzu Barau Jibrin Maliya ya riga da ya ɓata rawarsa, domin lalle domin tabbas a halin yanzu 'yan jihar Kano domin tabbas fa sun riga sun yi hankali ga duk wanda wato dai su ga alamun zai wato dai ci amanar su kuma dai zai cuce su. To lalle ilalla yanzu babu shi ba su ba shi. Kuma tabbas a halin yanzu wato dai Sanata Barau Jibrin Maliya Kano, tabbas masu saurare, shine nan wato dai ya fi kowa zaƙewa ganin cewa lalle ilalla sai an ƙara haraji a Najeriya, musamman ma arewa. Kuma ga shi dai a halin yanzu Hajiya dai fa Naja'atu Najeriya ta fito fili ta tona asiri tare kuma da wato dai cewa lallai ko da a ce an biya wannan haraji, to tabbas fa sai dai aka jihar Lagos, domin tabbas fa 'yan munan arewa ba fa za mu amfana ba, domin tabbas fa kamfanin nan dai na haraji na Najeriya, to tabbas ma saurare ta tabbata cewa kamfani ne na Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba shi da maƙarrabansa, wanda wato dai masu saurare a halin yanzu suke wato dai fa a halin shi da wani kalar kuɗi. Tabbas masu in ba ku manta ba, Wato dai fa kamfanin nan na man fetur na Oando na wato dai Bola Ahmed Tinubu ne nan. Tabbas masu saurare, a halin yanzu kun gani cewa tabbas a halin yanzu dai Tinubu a yanzu ya riga ya zama wani kalar shegen mutum wanda da tabbas masu saurare a cikin zuciyarsa ko kaɗan babu wato wani ɗigo na imani ko kuma dai wato dai fa irin a ce ɗigo na wato dai fa jin kai da kuma jin tausayin al'ummar Najeriya. Masu saurare, duka kan ma kawo ƙarshen labaran namu. Allah kyauta. Shi mu tara cikin labaran namu na jima da kawai sai har labaran. Masu sauraron ya samu cikakken imani hamsin Allah samu dace, mu huta lafiya.